Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na ɗaya. Da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin la'asar, rana ta yi sanyi, iska na kaɗawa. Gidan marigayi Malam Ashiru ya kasance unguwar talakawa. Ɗan ƙarami ne, yana ɗauke da ɗaki uku ciki ɗaɗɗaya. Guda biyu kwanon ya kwaye sakamakon iskar ruwan sama da ya yaye su. Ɗaya ne kawai mai kyau, sai toilet guda ɗaya yana haɗe da na wanka da bayan gida. Babu kicin, sai duwatsu guda uku da ke tsakar gidan da aka jera da alama nan ne madafa. Sai rijiya daga gefe, an sanya masa babbar taya da marfin fale-fale. Wasu yara ne su uku suke rayuwa a cikin wannan gida. Zaune suke bisa wata yalolar tabarma a tsakar gidan. Babbar ita ce mai suna Safna, shekarunta 18, sai mai bi mata Muslim ɗan shekara 15, sai kuma ƙaramar su Munira 'yar shekara 12. Munira ce ma ta zabga hama har sai da ta fidda ƙwalla saboda azabar yunwar da ya addaba cikinta. Anti Safina, wai dan Allah yau mai za mu ci ne? Wallahi ni fa yunwa nake ji, kuma gashi ma ba mu da komai da za mu ci. Ya kamata mu je gidan Kawu Bala. Munira ta yi maganar tana shafa cikinta tare da rintse ido, ƙwalla ya sauka kuncinta. Munira, ya kamata a ce zuwa yanzu kin saba da wannan yanayin da muke ciki. Tunda ba yau muka soma wannan rayuwar ba. Kawu Bala yana iya ƙoƙarinsa a kanmu, shi ma ba ƙarfin ne da shi ba. Don haka bai kamata mu riƙa matsa masa ba. Kuna kallon yadda nake faɗi tashi fa wajen neman aiki, amma da na fara nake samun matsala. Safina ta bata amsa cike da damuwa a fuskarta. Anti Safina, ki rabu da Munira, ta sani take tambayar ki ai. Ni ina ganin ma bari na je na yi bara, ƙila mu samu abincin da za mu ci. Muslim, kar ka fita, bari ni na je wurin mai saida abincin nan. In ta aike ni ko na yi mata wanke-wanke, ƙila ta bani abinci a madadin kuɗin da za ta biya ni. Sai na kawo mana mu ci. Safina tana kaiwa nan a maganar ta sai ta miƙe jiki a sanyaye. Ta ja wani koɗaɗɗen hijab a igiyar shanya ta sanya, sannan ta sanya slippers ɗinta wanda ya siɗe ya rame. Muslim, in na fita ka rufe gida, ka ja ruwa a rijiya, ka cika farar robar can, ka kai mana ɗaki, zan dawo yanzun nan insha Allah. Anti Safina, Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Muslim da Munira suka haɗa baki wajen yin maganar lokaci guda. Safina, Muslim, Munira ‘Ya'ya ne ga Baffa Ashiru da Inno Aishatu. Asalin su Fulanin Gombe ne, Malam Ashiru yana aikin gidan gona a nan Kaduna. Dalilin da yasa kenan ya dawo da iyalinsa nan Kaduna tun Safina tana ƙarama. Alhajin da Baffa Ashiru yake yi wa aiki shine ya siya masa ƙaramin gida a nan unguwar Badarawa. Safina ta yi sauka a Alƙur'ani tun tana shekara 14, lokacin ta kammala JS3 ɗinta za ta shiga SS1. A wannan lokacin ne mahaifinsu ya rasu sakamakon ciwon sanyi da ya masa mummunar kamu. Ya bar mahaifiyarsu da ƙaramin cikin wata 3. Lokacin da cikin ya kai wata 9 da kwana 5, haihuwa ya kamo hanya ya kama Inno cikin dare. Maƙwabta suka kawo ɗauki kafin a kai ta asibiti, ta haihu ɗa namiji. Yana fitowa duniya nan take Inno ta rasu. Zuwa safiya yaron shi ma ya cika. Tun daga wannan lokacin su Safina suka shiga cikin rayuwar maraicin rashin uwa ba uba kuma. Ƙanin mahaifiyarsu Kawu Bala shi ne kawai yake taimaka musu, kuma bai da ƙarfi, yana fama da iyalinsa, don shi ma aikin gadi yake yi. Baffansu shi ne ya sama masa aikin har ya baro Gombe da iyalinsa. Ya mallaki gida mai ɗaki ciki huɗu, sai toilet sai kicin. Ya sa 'yan haya a cikin biyu, su suna maneji da ciki da falo. Haka yake ƙoƙarin taimakon Safina, ya so ya dawo da su gidansa, amma matarsa ta ƙi yarda. A cewar ta shi da bai da ƙarfi nauyi zai masa yawa, tunda su ma haka suke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Ba su ci su ƙoshi, ba su ba sun ƙoshi ma balle su ba wa wani. Da wannan hujjar ta hana shi maido da Safina gidansa. Can ƙauyen su kuwa riga ce, babu wani mai ƙarfi da zai riƙe su, suna fama da kiwo. Baffansu shi kaɗai ne a gun iyayensa, kuma tuni su ma suka kwanta dama, sai sauran dangi da suka rage masa. Ta ɓangaren Inno kuwa, Kawu Bala ne kawai ɗan uwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifinsu ya rasu, sai mahaifiyarsu take zaune a can riga. Baffa Bala yana kuma jin ya je ya ɗauko ta, amma matarsa ta hana. Zaman su Safina ma a nan Kaduna ya fi musu alkhairi da rufin asiri fiye da zaman rigarsu. Safina tun tana da ƙanƙanin shekaru ta ci gaba da kula da tarbiyyar ƙannenta da taimakon Kawu Bala. Ita ke faɗi tashi akan abin da za su ci da gidan nan kawai suka tsira. Tun lokacin mutuwar baffansu ma, alhajin da ya kawo yake wa aiki ya kawo musu abinci bai sake waiwayar su ba. Safina ta yi aiki a gidaje masu kuɗi da dama, sai dai kowane gida da irin matsalar da ta fuskanta har kawo yanzu. Kawu Bala shine ke taimakon su da wasu abubuwa, wani lokacin rashi ke sa baya iya musu komai. Wata rana haka suke kwana ba su ci komai ba. Maƙwabta sun yi nasu taimakon har sun gaji. Hakan ya sa Muslim ke fita bara zuwa unguwar masu hannu da shuni ya samo musu abinci. Wata ran kuma Safina ta fita Zuwa shagunan masu sai da abinci ta masu aiki su bata abinci ta kawo masu. A haka suke rayuwa, batun boko da islamiyya ma tun rasuwar iyayensu suka daina zuwanta. Asalinsu kenan a taƙaice. Safina ta isa shagon Hajiya Uwale mai sai da abinci, ta tsaya gefe a rakuɓe kamar mara gaskiya. Hajiya Uwale ta fito daga shago tana kwalawa ɗaya daga cikin 'yan aikin ta kira. Safina ta risina ta gaishe ta. Hajiya, yau akwai aike ko wanke-wanke ne miki? Ta ce tana ƙunshe baki a hijabi kamar mai jin tsoron yin magana. Safina, ke ce da yammar nan? Ai ko babu wanke-wanke, ma'aikata na sun gama, sai dai aike in zaki iya zuwa. I, ki bani, zan iya zuwa. To bari mai Napep ya gama ɗaura kayan a mota. Unguwar Rimi zaki gidana da ke Fulani Road. Wannan kayan zaki kai mai Napep ɗin ya sauke ki, sai ki sanya min su a ɗaki, sai ki wuce gidan don yau ko sauran abinci ma ban yi ba. Amma ga ₦200. 100 ki kuɗin motar dawowa, 100n kuma ki ci abinci. Safina ta amsa kuɗin, hannunta na rawa. Na gode, Allah ya sa ki fa haka. Amin 'yan mata, ina son ƙwazon ki sosai. Gobe ki zo sai ki fara aikin nan da nan dan na lura ma kin iya wanke-wanke mai kyau. Ta yi maganar tana murmushi. Na gode, Hajiya, na gode. Allah ya ji ƙan mahaifa. Ta ce murya na rawa alamar tana son yin kukan farin ciki. Mai Napep ɗin ya ɗauke ta da kayan suka nufi gidan Hajiya Uwani. Safina tana ta kallon hanya da motoci masu wucewa yadda za ta gane hanyar koda wata rana Hajiya ta kuma aiko ta. Suna isa mai Napep ya sauke kayan ya juya akalarsa ya wuce. Safina ta shiga gidan da sallama, wasu mata ta gani duk sun yi ɗaurin ƙirji suna shan rake a tsakar gida. Babu wanda ya amsa mata sallamar. Sai da ta gaishe su tukunna suka amsa a daƙile. Ta tambaye su ɗakin Hajiya Uwani, ɗaya daga ciki ta nuna mata ɗakin da yake rufe an jawo ƙofa ba tare da an sanya kwaɗo ba. Na gode. Ta ce sai ta wuce ta tura ƙofar ta shigar da kayan, kana ta jawo ƙofar ta yi musu sallama ta nufi hanyar fita. Ɗaya daga ciki ta ce, Hajiya da jaye-jaye ko ina ta samo mai siffar mayu haka koho. Amma fa yarinyar tana da kyau, tana kilewa za ta zama kaya. Tsaki ɗayar ta ja, daɗina da ke kin fiye gulma. Haka Safina ta fice ba tare da ta ji ƙarshen zancen su ba. Tana nazarin maganar amma ta gaza gane me suke nufi. Bayan ta kawo bakin titi ta tara Napep ta gaya masa inda za ta je, ya ce 150. Zaro ido ta cike da mamaki, don Allah malam zan baka ₦100. Da ƙyar ya yarda zai kai ta a hakan. Sun kamo hanya gosulo ya ritsa da su sanadin wata mota da ta lalace bisa kan titin. Ga yamma ta yi, kowa na haramar zuwa gida, kasantuwar ƙananan motoci sun fi yawa a wurin saboda unguwa ce ta masu hannu da shuni. Akram Tahir Ali matashin hamshakin mai kuɗi ne. Yana ɗaya daga cikin wanda gosulon ya ritsa da su a hanyar. Tsaki ya ja tare da dukan sitiyarin motar. Abokinsa Amir da suke tare ya ƙirƙire da dariya. Haba abokina, me na wani ɓata rai? In ka yi haƙuri yanzu gosulon zai saki moce. Amir, ba za ka gane ba, wallahi wata yunwa nake ji. Ka san yau ban samu halin leƙa gida ba saboda cikowar visitors. Lipton ne fa kawai a cikina tun safe. Kai ma da gangan kake zama haka. Ni na zan iya, ɗazu restaurant na je na ci na ƙoshi. Ya kamata ka kiyaye don kar ma ka kamu da ciwon gyambon ciki. Tsaki Akram ya ja ya cire farin tabarau da ke idonsa ya ajiye a gefe. Ka san bana iya cin abincin waje sai na gida, hakan tsari na ne. Sai buɗe murfin motar ya fito, da sauri motar escort ɗinsa suka buɗe suka fito. Akram ya ɗaga masa hannu alamar su dakata, kana ya yi musu nuni da hannu da su koma. Duk wannan abin da bai juya ya kalle su ba, ta baya ya yi musu nuni. Da sauri duk suka koma cikin mota, shi kuma ya nufi zuwa tsakiyar hanyar da ya kasu kashi huɗu. Sai ya shiga bada hannu cike da salo mai burgewa. Nan take mutane suka fara masa tafi suna kuwa. Iya burgewa kam ya kai matuƙa gurin burge su. Amir ya fito ya shiga ɗaukar Akram a bidiyo kyamara. Safina da tun fitowar Akram a mota ta bi shi da kallo domin ya gama tafiya da hankalinta. Ya yi matuƙar burge ta ganin irin tsadaddiyar motar da ya fito daga ciki, ga kuma yanayin fatarsa da ta bayyana tsantsar hutu, amma ya cire girman kai ya je yana ba da hannu ba tare da damuwa ba. Dama ana samun masu kuɗi irin haka? Da ganin alamu wannan mutum ne mai sauƙin kai a cikin masu kuɗin. Ta ce a ranta tana ƙare masa kallo. A hankali hanya ta soma buɗewa, ganin hanya ya warware ya sa Akram ya dakata da ba da hannun. Ya dawo wurin motar sai yana mai sharce gumin da ya karyo masa a goshi. Ya buɗe motar ya zauna a mazaunin direba, ya ɗauki farin ƙyalle yana mai share fuskarsa. Ya kunna motar suka wuce. Safina ta bayan motar da kallo, Akram kuwa bai san da ruwan halittar ta a gurin ba. Safina har suka isa Badara fuskar Akram ya kasa ɓace mata a ido. Ta yi zurfi cikin tunaninsa. Mai Napep ya tsaya a bakin layin ya ce, Malama, na kawo, ko ba nan bane inda zaki sauka? Maganarsa ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Ajiyar zuciya ta ta sauka a Napep ɗin, ta bashi kuɗinsa ta nufi gida. Amir ya kalli Akram da ya ɗaure fuska yana cin magani. Wani lokacin in ka ɗaure fuska ka fi kyau. Akram, ka ga yadda kai kyau kuwa da aikin traffic?
Na yi maka bidiyo, zan saka update a Instagram, mutane su ga the youngest millionaire mara girman kai. Tsaki Akram ya, kai fa baka da aikin yi, kana abu kamar ƙaramin yaro. Ka san dai ni ba ɓoyayyen mutum bane, zan ɓata mana rai muddin ka sa na IG can. Ya ƙarasa magana yana ƙwafa, ai kai ma ka san sai na sanya in dai na faɗa. Kawai haƙuri za ka yi a ɗan baza hirarka na kwana 2 a Instagram. Ƙila ka sama wasu Umma surka, dan ya kamata ka buɗe mana ƙofar shiga daga ciki. Kai ka sani, mara aikin yi. Ba wanda ya riƙe wa ƙafa ya riƙe maka ƙafa, duk ku je ku yi auren ku. Ya ƙare maganar daidai ya yi fakin a ƙofar gate ɗin gidansu Amir. Fita min a mota, zan wuce don ina da abin yi. Ya ce yana mai tsare gida. Amir ya fita yana ‘yar dariyar shaƙiyanci, ya ɗauki briefcase ɗinsa da suit ɗinsa. Traffic man, ka gaida min da su Umma. Tsaki Akram ya ja ya figi motar a guje domin ya gaji da jin zolayar Amir. Escort ɗinsa suna biye da shi sai da ya yi nisa kana ya saki murmushi akan tunawa da sunan da Amir ya kira shi da shi. Amir kenan, sarkin zolaya. Ya ce a fili tare da kunna rediyon mota yana sauraron labaran ƙarfe 6 na yamma. Akram ɗa ne a gurin Alhaji Tahir Ali Kubau, former governor na jihar Kaduna, kuma mai riƙe da muƙamin sanato a yanzu. Asalinsa mutanen Zaria ne daga ƙaramar hukumar Kubau. Matansa biyu da yara huɗu, uwar gidansa mai suna Hajiya Zainab, yaranta biyu, babban shine Akram, sai auta Fatima. Suna kiranta Tima, sai amaryarsa Hajiya Aisha, ita ma tana da yara biyu. Aisha ce babba, suna ce mata Humaira, sai auta Amina, suna kiranta Mina. Akram yana da shekara 30 a duniya. Ya yi karatu a ƙasar England, ya karanta architecture. Akram mutum ne mai sauƙin kai, bai ɗauki kansa ɗan wani ba. Yana da kamfani nashi na kansa mai suna ATA Paintings and Buildings Company, sai ɗayan kamfanin mahaifinsu Kubau Shoes and Bags Trading Company. Duka shine CEO wato president na kamfanin, duk wasu ma'aikata ma suna ƙarƙashin ikonsa ne. Akram mutum ne mai ilimin addini da na zamani, babu ruwansa da mata kuma baya shaye-shaye. Abu guda ne ya koyo a Ingila, zuwa club don shaƙatawa shi da abokansa. Tima tana da shekara 21, ita ce mai tashen rawar kai yanzu. Duk wani wurin rawa da club sun san da ita, ba ta jin magana. Sai dai duk rashin jinta ba ta shaye-shaye ko bin maza. Tana karatu a Kasu, tana karanta biology. Umaira shekarunta 26, mace ce mai shiru-shiru, ba ta da hayaniya, ta kammala karatunta na Mass Comm ne, tana aiki a tashar NTA Kaduna. Miskila ce kuma ma'abociya addini, halinsu ɗaya ma da Ahmad, bata ɗauki kanta komai ba. Mina tana da shekara 22, halin guda da Tima, duk rashin ji tare suke yi. Ita ma tana karatu a Kasu, tana karanta English, 200 level duk suke, kuma suna kama sosai da Tima, kamar 'yan biyu da yake dai da abbansu suke kama. Wannan su ne familin former governor Tahir Ali Kubau kuma sanato mai ci a yanzu. Suna rayuwa a katafaren gidansa da ke unguwar Rimi Shehu Crescent, wato gida ne mai ɗauke da plot uku a ciki da gate biyu. Na Hajiya Zainab Umma shine farko, sai na Alhaji Tahir Ali Abba shine a ta tsakiya, kuma nashi gidan ma sama ne mai hawa ɗaya, sai na Hajiya Aisha Mami shine na ƙarshe. Gidan Abba akwai haɗin kai da ƙaunar juna, babu wani mugun kishi a tsakanin matansa. In baka sani ba ma ba za ka iya tantance 'yan ɗakin Umma ko Mami ba saboda a cakuɗe suke, duk da kowacce part ɗinta daban a gidan. Yaran sun taso kansu a haɗe yake duk da akwai bambancin halayya, amma suna girmama junansu da ƙaunar juna. Alhaji Tahir yana da ƙannai biyu, Alhaji Kamalu shine ke bi masa. Yana zama a garin Abuja, yana aiki a ma'aikatar pensions. Matarsa ɗaya Hajiya Maryam, yaranta biyu, Umar shine babba ɗan shekara 28. Fannin kasuwanci ya karanta, yana aiki a nan kamfanin su Akram, shine CFO, Chief Financial Officer. Duk wani abin da ya shafi kuɗi, banki, checks da duk abin da yake shigowa kamfani a hannunta yake. Sai Anisa wacce take tsarar Mina ce, tana karatu a nan Abuja, 300 level mass com ne. Sai kuma ƙanwarsa Hajiya Rahama wacce take zaune a nan Kaduna. Mijinta babban ɗan kasuwa ne mai suna Alhaji Gali. Yaran su biyu, babbar ita ce Halima wacce ta ci sunan mahaifiyarsa Alhaji Tahir, suna kiranta da Mimi. Ta girma Akram da shekara 2. Ta yi aure da mijinta mai suna Samir. Tana da yara biyu, Najib da Irfan. Sai ƙaninta Amir yana da shekara 29, shine shaƙiƙin abokin Akram. Komai nasu ɗaya, hatta karatunsu tare suka yi a ƙasar England, kuma kwas ɗinsu ɗaya. Sannan a kamfanin abbansu Akram yake aiki. Amir shine COO, Chief Operating Officer a kamfanin ma, duk wani shige da fice na kamfani sai an bi ta gunsa, kuma shi ke ɗaukar duk wani bayanai yana turawa CEO Akram, wato president ɗin kamfani.
Tare suke gudanar da komai. Amir shi mutum ne mai barkwanci da son wasa, saɓanin Akram da kullum yake miskili, baya son yawan magana. Umar kuwa akwai surutu da yawa son mata, shi yasa san ba sa shiri da Akram. Wannan shine tarihin Akram a taƙaice. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.